Shi wannan da ya zo yake jefa ƙalubalen nan, ai kwanan nan akwai ɗan ƙuda kabo da ya ɗauke shi ya kai shi gaban Sanata Barau Jibrin Maliya. Dan Allah idan ya dawo ku tambaye shi wani irin alkhairi ne bai samu ba a wannan lokacin. Abin da nake so ya fahimta shine, idan zai dinga irin wa'annan maganganun, ya tabbatar yana da hujja, ya tabbatar yana yin su akan doro na gaskiya, ba dan komai ba saboda Hausawa sun ce ka iya bakinka yafi ka iya jirgin sama. Billahi lazi la ilaha illa huwa, rantsuwa nake, wa'annan maganganun da yake yi, idan har ya sake ya zo ya faɗi abin da yake na sharri, ya faɗi abin da yake na ƙage, ya faɗi abin da yake ba shi da hujja a kai, ya tabbatar irin wa'annan abubuwan su suke tura mutum su aza shi zuwa gidan kurkuku.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Kwamar Khalid Fara'a Darmanawa.
Me ke tafi da kai wani waje?
Abin da yake tafe da ni shine game da ƙalubale da Abdullahi Unguwar Rinji ya zo yake magana a kai. Fi sabilillahi ba mu yi mamaki ba wannan maganganun da muka ji yana yi, domin mu mun riga mun san wane ne shi a gida. So harkar da muke so ko abin da muke so mu ƙara tabbatar masa don ya ƙara fahimta shine harkar tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, musamman abin da ya danganci harkar midiya ko harkar rediyo, abu ne da yake tafiya a tsari, abu ne wanda yake tafiya a bisa doron fahimta, abu ne da yake tafiya a bisa doron ya kamata da kuma mutunta juna. Ba komai ba ne yasa idan har ka kasance mutumin da baka da haƙuri, mutum ne mai gaggawa, to ba za ka iya tafiya gidan Sanata Barau Jibrin Maliya ba sai ka tafi, domin sanata mutum ne wanda yake da tsari. Sanata mutum ne wanda shi a har kullum burinsa ba wai iya mutanen da yake tare da su ba, a'a, shi tun daga ranar da aka zaɓe shi abin da ya fifita shine cewa kayansa kaya ne na al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, kaya ne na kowa da kowa wanda yake jihar Kano, ba iya waɗanda suke tafiya a tare da shi ba. Wannan dalilin yasa muke so ya fahimci cewa tafiyan nan ta wannan tsari na gidan nan tafiya ce wacce ake yin ta ta ya kamata. Maganganu da ya zo yana yi maganganu ne da ya kamata ya sani cewa idan shi ya zo yana irin maganganun da baya tauna su ko baya yin su a bisa doron fahimta da sani, to ya tabbatar cewa mutanen jihar Kano mutane ne masu ilimi, mutanen jihar Kano mutane ne masu hankali, sannan mutane ne da suke fahimtar wane yau ya zo ya yi magana, gobe ya zo ya yi magana, jibi ya zo ya yi magana, suna tsayawa su nutsu su tantance me ya zo ya faɗa kuma me ya yi gaskiyar magana. Misali yanzu da ya zo yake ta irin wannan maganganun da yake rantsuwa akan cewa ai mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya son Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan magana ce da zamu iya ɗaukanta a ƙarya ce, magana ce zamu iya ɗauka cewa bai ma san me yake faɗa ba, domin shi wannan Abdullahi da kansa fa ya zo ya faɗa yake cewa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kulle ƙofa da su, ya faɗa musu cewa babu wanda zai yi takara a jihar Kano in banda Sanata Barau Jibrin Maliya. Amma abun mamaki kuma sai gashi ya dawo yanzu ya ƙara cewa ai mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya son Sanata Barau Jibrin Maliya. Yanzu idan ka tsaya ka haɗa wayannan maganganun nashi guda biyu, wacce ya faɗa a baya da wannan, wacce ce gaskiya kenan? Ya kamata ya fahimci cewa mutanen Kano sun san me suke yi. Wacce za mu ɗauka a ciki? Idan mun ɗauki ta farko cewa to yanzu wacce ya faɗa ta biyun nan ƙarya ce kenan. Idan kuma mun ɗauki ta biyun nan cewa ita ce gaskiya, wacce ya faɗa waccan ta farko kenan ta zama ƙarya kenan. Ya kamata ya fahimci abin da yake kuma da yake
Wai misali idan ba rami me ka rami? Idan ku kun tabbatar da cewa maganganun da yake ba daidai bane ba, me zai hana ku bar shi da masu kallonsa da masu jinsa su yi alƙalanci, kuke ƙoƙarin cewa sai kun wanke kanku?
Ba wanke kai bane ba, abu ne na shi ma addini cewa yayi ku tunasar, domin tunasarwa tana amfanar muminai. Abin da muke so ya fahimta shine maganganun da yake cewa ba a taimaki 'yan midiya ba a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan magana ce ta shafcin gizo, magana ce wacce shi kansa ya san ƙarya yake, domin idan ka ɗauko harkar midiyan nan da yake magana a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, misali yanzu ka ɗauko Balan, misali yanzu ka ɗauko Aminu Joben Gadanya, misali ka ɗauko Abdullahi Mai Sudan, misali ka ɗauko Zugaci, misali ka ɗauko irin su Hafizu Sani Liman, wa'anne dubunnan al'umma ne ba su amfana a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya ƙarƙashin tafiyarsu ba ko kuma ƙarƙashin jagorancinsu na social media ɗin nan da suke? Misali kuma uwa uba ka ɗauko Shuwaki, shi kuma mutane dubu nawa ne suka amfana da alkhairansa a dalilin midiyan nan? Wanda misali duk wa'annan mutanen da nake ma magana, babu wanda Sanata Barau Jibrin Maliya bai ɗauka ya bawa mota ba, da yake maganar ai babu abun hawa, babu abun hawa. Mu dawo maganar rediyo da yake magana. Rediyon nan bisa jajircewa, bisa Jagorancin Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, mutane ne a hankali a hankali, misalin kimanin wajen mutum 40 ko zuwa da sama, sai da suka amfana da baburan hawa, wanda ni ma ina daga ciki. Ka ɗauko irin misali bayan wanda suka baburan nan, ka ɗauko irin su Iyo Wafa, ka ɗauko irin su Faruku Koki, ka ɗauko irin su waye su waye su waye, ga su nan gabaki ɗaya sun amfana da wannan baburan.
Wai amma ana magana cewa na cikin gida ne fa ake magana ba su ƙoshi ba, ake gayyato wasu daga wata duniyar ake ƙoƙarin su ma a wannan ɗinsu.
Shine na gaya ma yanzu duk mutanen nan da na faɗa, wane ne wanda yake bare ba a cikin gida yake ba? Idan ka ɗauko a harkar rediyon nan, still dai akwai waɗanda aka ɗauki mota aka ba su. Ka ɗauko irin su Alasan Gwammaja, ka ɗauko irin su, ga su nan da dama. Kuma wa'annan mutanen da Sanata Barau Jibrin ya ɗauka yake bawa motocin nan fa a harkar social media, ta kai ta kawo yanzu su suke iya ɗaukan mota su ma su bayar, ba dan komai ba saboda sanata mutum ne mai son abin ƙasa, sanata mutum ne wanda yake da wayewa da gogewa. Kuma misali shi wannan da ya zo yake jefa ƙalubalen nan, ai kwanan nan akwai ɗan ƙuda kabo da ya ɗauke shi ya kai shi gaban Sanata Barau Jibrin Maliya. Dan Allah idan ya dawo ku tambaye shi wani irin alkhairi ne bai samu ba a wannan lokacin ba. Na yi tunanin da ya zo Na yi tunanin da ya zo zai fito ya faɗa ya ce ai ga abu kaza da ya samu.
Baka ganin da idan ya samu?
Sannan abubuwa da yawa da yawa, wani irin abu ne bai samu ba na alkhairi a gidan sanatan nan, wanda ni shaida ne, wasu abubuwan a gabana aka dinga bashi. Amma ba wannan muke magana ba. Yanzu ka dawo maganar da muke yi dai akan kan yanzu. Ai a baya ya zo yana irin wa'annan surutan wanda ta kai ta kawo har aka wani murkuɗe murkuɗe, wanda a hankali wani tudu wani gangare da kansa ya dawo yake bada haƙuri cewa wannan abin da ya kuskure yayi. Abin da nake so ya fahimta shine idan zai dinga irin wa'annan maganganun, ya tabbatar yana da hujja, ya tabbatar yana yin su akan doro na gaskiya, ba dan komai ba saboda Hausawa sun ce ka iya bakinka yafi ka iya jirgin sama. Billahi lazi la ilaha illa huwa, rantsuwa nake, wa'annan maganganun da yake yi, idan har ya sake ya zo ya faɗi abin da yake na sharri, ya faɗi abin da yake na ƙage, ya faɗi abin da yake ba shi da hujja a kai, ya tabbatar irin wa'annan abubuwan su suke tura mutum su aza shi zuwa gidan kurkuku, wanda ba na masa fatan haka. Amma a matsayinsa na wanda yake yaro, wanda yake da zafin kai, wanda yake da rawar kai, ina masa wasiya ne akan ya dinga bin abubuwa a hankali, sannan ya dinga yin abu akan doron gaskiya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina ƙara kira ga ba shi ba dukkan irin wa'annan al'ummar da suke wannan surutan, wallahi tallahi magana alkhairin Sanata Barau Jibrin Maliya, ai Sanata Barau Jibrin Maliya baya buƙatar wai ya dogara da wani da yake magana wani baya san shi, baya san shi, baya buƙatar ya dogara da wani domin ya ci takara. A baya an masa, an so a taɗe shi, amma Allah ya tsaya mishi ya bashi nasara. Kuma duk da haka a yanzu ma Sanata Barau Jibrin Maliya bai dogara ya ce wani ne zai mun ba, alkhairi ne yake wa dukkan al'ummar jihar Kano. Kuma ba ma bakin ciki, muna fatan duk waɗanda za su shigo jam'iyyar APC ta hannun Sanata Barau Jibrin Maliya su ƙara zuwa su shiga jam'iyyar nan, kuma duk abin da suka samu rabon su ne, babu wanda yake cin rabon wani. Sannan kuma abin da nake ƙara so ya ƙara fahimta shine mutanen nan duk da yake magana yanzu, ka ɗauko mai magana da yawun Sanata Barau Jibrin Maliya, Alhaji Shitu Madaki Kunci, ka dubi irin alkhairan da mutane suka amfana da shi a jihar Kano, wanda in aka ce ka lissafa su, ko shi aka ce lissafa ba zai iya lissafa su. Haka ka ɗauko chief of staff, shi ma in ka ce ga lissafa irin alkhairan da yake yi ba za ba. Sannan uwa uba a harkar rediyon, abinda Comrade Adamu Abdullahi Karkasare yake yi wa al'umma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko shi ka tare shi a gefe ka ce ya faɗi gaskiya, ya san alkhairin da yake, ya san alkhairin da sanata yake wa 'yan rediyo da 'yan midiya a jihar Kano. Saboda haka wannan muna ƙara jan kunnensa akan cewa duk abin da zai ya san yayi abu akan doro na gaskiya domin kar ya kai shi ya baro kansa.